Kamfanin Orano na ƙasar Faransa ya fito ya sake bayyana irin yanayin yadda ya shiga wani hali na juyin rayuwa, inda ya daina samun riba a dangane da haƙe-haƙen da yake a ƙasashe na haƙo uranium. Duba da inda ƙasar Nijar ta yi mai korar kare. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Kamfanin Orano mallakin ƙasar Faransa ya bayyana irin nadama da kuma gagarumar matsalar da ya shiga a dangane da janye kuɗin shiga da yake samu daga ƙasar Nijar haɗe da korar kamfaninsa daga ƙasar Nijar ɗin, tare da ɗauko wani kamfanin ya zo ya ci gaba da haƙar uranium ɗin kamar yadda aka saba. Hakikanin gaskiya, kamfanin Orano ya yi matuƙar bayyana irin jin haushinsa da ɓacin ransa a dangane da baƙin jinin da ƙasarsa ta jawo mai har aka kore shi daga aiki. Sai dai kuma ba wannan ne zai baka mamaki bayan da waɗansu bayanai suke fita a dangane da ƙasar Faransan, na ganin cewa ita kanta ƙasar Faransan yanzu haka tana cikin mawuyacin hali ta inda ta daina samun kuɗaɗen shiga daga ƙasar Nijar, wanda hakan yi matuƙar bata haushi haɗe da ɓata mata rai a dangane da faɗan da suka yi da ƙasar Nijar ɗin. Ba zai yiwu a ce wai don babu wani ba za ka yi rayuwa ba, sai dai fa ka iya fuskantar kunci da kuma ƙalubalen rayuwa daga lokacin da ka cire shi a cikin rayuwarka, bayan kuma Allah ya ƙaddara ma tsarin rayuwarka da shi. Hakika wannan ƙalubale ne babba wanda ita kanta ƙasar Nijar ɗin ta jefa ƙasar Faransa a ciki, wanda kuma ita ƙasar Faransa ma iya cewa ta jefa kanta ita kuma. Wanda lokacin da aka yi juyin mulki aka ƙwace mulki daga hannun Muhammad Bazoum, suka goyi bayan cewa ba za a ƙwace mulkin ba, wanda kuma a daga ƙarshe gwamnatin sojan ta yi nasara. A don haka gwamnatin sojan ta ga ba ta da wani abu da ya rage tsakaninta da ƙasar Faransa in bacin ta fatattaki ko menene nasu. Sani na ne sanin ku ne, before a kori kamfanin Orano daga ƙasar ta Faransa, daga ƙasar ta Nijar, sai da aka kafa mai wani sharaɗi akan cewa ya dawo ya ci gaba da gudanar da aikinsa, amma ya biris ya kunnen uwar shegu. A daga bisani dai da ƙasar ta Nijar ta ga so yake taɓarɓarar da tattalin arzikin ƙasar ta ɓangaren haƙar uranium ɗin, sai ta tattara takardu ta bashi haɗe da korarsa daga ƙasar ta Nijar. Wannan ne ya jawo masa yanzu haka yake kokawa a dangane da irin faɗuwar kwamin da ya yi akan inda ya ja takaddama da gwamnatin Nijar ɗin, wanda ta kore shi daga ƙasar ta Nijar, wanda yake ganin laifin ƙasarsa ne. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da kamfanin na Orano da ya samu kora daga ƙasar Nijar kuma ya bayyana nadamarsa a yanzu haka. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.